الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranan Litinin, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu ko shekara ta 2026, a wannan majalisi mai albarka, majalisar tauhid wal aqida, bayan hutu da muka ɗauka na tafsirin azumi da muka gabatar, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala dama kafin tafiya a hutun azumi, lokacin kafin ba mu samu dama na rufe karatun ba saboda gwagwarmayan da aka yi da shugabannin hasada na jihar Bauchi. So saboda haka Allah madaukakin sarki ya kaddara, kuma haka Allah yake lamarinsa. Kuma alhamdulillah, koyaya aka je dai fa ma rabi har tijaratu. Shi munafiki a munafikinsa zai ta zama. Kasan idan mutum Allah madaukakin sarki ya jarabce shi yana cikin jajayen bakaken munafukai, to babu inda ka iya da shi sai dai haƙuri. Haka za mu yi ta haƙuri da su yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta fama da munafukai, to haka za mu yi ta haƙuri da su. Amma dai insha Allah ta'ala wannan ba zai hana insha Allah saƙonni iri-iri, daga kan sako a cikin farin takarda zuwa bakin takarda da jan takarda, duk yadda ka fito ta nan za mu tura maka insha Allah ta'ala. Allah ya da muna roƙo Allah madaukakin sarki ya hana mu ganin ranar da bakin mu zai rufu saboda tsoron wani ɗan adam a duniya. Babu wannan ranar insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine darasin da muka tsaya kai, shine darasi na nawa? Yawa, mun yi darasi 10 a cikin wannan littafi na Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al-Jahmiyyati wa Ashabi Ta'til, littafin babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Al-Hafiz Sheikh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Darasi na 11 insha Allah. Ina ga mun tsaya ne akan mabahasi na ɗaya ko ƙarshen sa, za mu tashi akan al-mabahasus sani ne. Haka ne, shafi na 130 kenan daidai. Allah ya datar da mu. Kun ji irin gwagwarmaya da Imam Bukhari ya ta fama da shi da munafukan malamai na zamanin sa, wanda suka yi ta hada shi fada da gwamnoni da jagorori, har Allah madaukakin sarki ya kawo kuma ƙarshen su. To malai ya ci gaba da bayani, yana cewa al-mabhathu thani, mabhasi na biyu, aqwalu Jaham fi masail al-i'tiqad, maganganu da Jaham bin Safwan, ɗalibin Ja'ad bin Dirham, da yayi ta yi akan ɓangarorin mas'ala irin na i'tiqad, mas'ala ta aqida. Ba a fahimtar malami malami ne ko malami ya san addini ba cika baki ba, sai idan an shiga babin mas'ala irin ta aqida, a nan ake gane waye shi. Yayin da kaga malami mimbarinsa, malami ya zama mimbarinsa lokaci, mimbarinsa iya lokacin da yake da shi, kuma mas'ala wajen ita ce mas'alan da ta shafi mene, siyasa. Wato abin da zai baka tsoro da malaman ƙasar nan shine, yanzu akwai kadiyar da take faruwa na wannan bawan Allah da ya fito ya zagi Annabi.
Na rantse da Allah, wallahi na jin tsoro wa malaman ƙasan nan sakamakon su da yadda za su tsaya gaba ga Allah madaukakin sarki. Yanzu wannan matsalan da wannan bawan, da wannan mujrimi tantirin tsinanne Pastor Emmanuel Garba da ya fito ya zo yayi, ya zagi Annabi, ya zagi musulunci, ya zagi addinin musulunci, ya zagi musulmai gaba ɗaya. Shin wannan mas'alan a wajen waɗannan jagororin ƙungiyan mas'ala ce wacce bata kai a mata taron wa'azi na ƙasa ba? Idan wannan matsalan bata kai a mata taron wa'azin ƙasa ba, shin bata kai na jiha ba? Izuwa yanzu a ce ba wani malami cikin ginshikin malamai na ƙungiyoyin nan guda biyu wanda suke gadara a koda yaushe su ne malamai wanda da an taɓa kuskuren su za su turo karnuka yaransu daga social media su suna zagin mutane. Wannan matsalan a wajen su a zagi Annabi, a zagi Qur'ani, a zagi Allah, amma har yanzu ba ku ga cewa lokaci yayi da ya kamata platform ɗinku ya zamo lokaci ne da za ku kunna kyamaran ku ba? Kai, wannan matsalar ta kai da duk girman ka a matsayinka na malami ka kunna kyamara a falonka, ka kunna kyamara a falonka. Amma la hayata liman tunadi. Na rantse maka da Allah, inda a ce maka yanzu kamar ni, ka san ba wanda suka tsana yanzu irina sosai. Yanzu inda a ce maka yau ni ne na fito na zo na yi magana akan wani cikin waɗannan jagorori masu yawo da tumbunan, inda dan fito in zo in yi magana mutum ɗaya a cikin su, na rantse maka da Allah, da zuwa yanzu da an kafa kyamara yafi 40 a kaina. To amma ga wani daƙiƙin jahili fasto, ba fa gama garin mutum ba ne, fasto ne fa, ya fito ya zo shi yayi magana akan addinin musulunci, ya zagi musulunci, ya zagi Annabi, ya zagi Qur'ani, ya zagi Allah. Amma har yanzu jagororin ƙungiya, ƙungiyar maula, ƙungiyar kwaram, ƙungiyar ci da addini, har yanzu jagororin ba sa ganin cewa wai ya kamata su kafa kyamarar su yi magana akan wannan mutumin. Idan wannan abun bai kai a ka yi magana a falon ka ba a fahimtar ka, to wani matsala ne kai ka yi magana akan ta? Sai idan an taba abincinka, sai an taba gwamnatin da ka kawo. Inda yanzu gwamnatin ku aka taba, da ka bayyana kana Muslim Muslim wa mutane shine. To amma wannan matsalan a ce bata kai ka kunna mata kyamara ba. Wallahi wannan matsalan ta fi ƙarfin, inda akwai abin da ya fi ƙarfin wa'azin ƙasa a kukiyance, ya kamata a ce yanzu aka kun shirya wa'azi a kanta. Idan na ƙasa ya gagara, na jiha ya kamata a ce an yi. In na jiha ya gagara, na local government ya kamata a ce an yi. Amma la hayata liman tunadi. Yau in kaga suna haushi, in kaga sun buɗe faratun zakin su, in kaga platform ɗinsu suna motsi, to an taɓa hanyar abincin su ne. Yawa sun je su sun yi wani kwaram ne, sun je sun zubda mutuncin sunna ne, sun je sun zubda mutuncin addini ne, an yi magana a kansu. To da ka gani za su turo karnuka yan kwikwiyo da karnukan da suka riƙa, za su turo su da masu kwanciya, da masu kunna kyamara daga falo, da masu shiga masallaci da sauransu, duk da ka gansu. To da irin wannan ne za a je a tarar da Allah da irin wannan malantan, kuma ka ce ba za a gaya ma gaskiya ba. Idan zagin Annabi bai kai a yi magana a kansa ba, kadiya ce wacce bata kai komai a wajenka ba a matsayinka na malami. Waye kai tukunna? Da an yi magana sai wai ka bari, wannan magana yan social media ne. Mutum ya fito fasto ya zagi Annabi, ka ce wa magana wai kadiyar yan social media ne? Saboda kai dan iska ne, ba malami ba ne kai. Dan iska ne kai. Kai dan iska ne, wallahi ba malami ba ne kai. Idan kadiyar zagin Annabi bata kai kai magana akan ta ba, ka ce kai ba akan komai kake magana ba, to na rantse da Allah kai cikakken dan iska ne, dan bariki ne kai. Kuma maganar da nake faɗa akan ku ƴan tasha da sunan malanta ya tabbata. Ku ƴan tasha ne da sunan malanta, wallahi ba malamai ba ne ku. Saboda haka magana ake akan batun Annabi, idan bai kai ka kunna kyamaran ka ba a matsayinka na malami, to ka naɗe mummunan rawanin ka na kwaram, ka koma ɗakin matanka ka je kai kwanciyarka. Shine a zagi Allah sunan su bai kai ya ɓaci ba, a taɓa Annabi ka ce har yanzu wai baka ga abun magana ba, to Allah ya la'ane ka da kai da shi dukanku. Ni na kasa gane wai kuna gadara, wai me gadara ku a ƙasar nan ne? Malaman ƙasar nan da me kuke gadara? Wai waye ya san ku? Da daman su fa almajirai ne, da daman su na maka imani da Allah almajirai ne, ba ƴaƴan gidan kowa ba ne. Da daman su fitowa suka yi daga ƙauye, da daman su ƙolaye ne, da daman su gaddawa ne. Ba wata kima ko daraja da wani yake da shi, ba ɗan gidan uban kowa ba ne. A ina ka samu kimar? Addini ne.
Me yasa ake darajanta ka? Addini ne. A ina ka samu wannan kafafan da kake yi din, da kake tafiya ana bin ka, ka zo buɗe mota an buɗe maka ƙofa? Uban waye? A jikin wa ka samu wannan daraja? Waye baka wannan daraja? So amma wanda ya zo da addinin an zage shi, bai kai kai magana ba. Yau sati nawa da wannan magana? Yau kwana nawa? A ce malaman ƙasar nan suna kallo, bakin suna shiru, sai yan tsiraru tukunna. Amma idan maganar siyasa ne ta taso, kowane shege zai iya fitowa ya ce ga jam'iyyar da yake yi. Ba a samu malamin da mara kunya ba ne ya fito saboda ana zargin sa a ma'aikatarsa, ana zargin sa da billions of naira, da ya fito yana tsayuwa a ƙofar gidansa, ga mutane nan, bayi da kunya, ya fito yake cewa wai mene, wai Najeriya sai wani, Najeriya sai wani, Najeriya sai gwamnati mai ci ko, saboda gudun kar a kama ka. Yawa, saboda a ɓoye laifinka, saboda ana zargin ka. Irin wayannan su ne wayanda ake da su, wayannan su ne malaman. Duk malamin da bai san kiman addini ba, duk malamin da yake ganin rawaninsa ta fi ƙarfin addini, duk malamin da ke ganin annabi bai kai ya kunna kyamara yi magana a kansa ba, Allah ya la'ane shi. Yawa, shine dan ban ga abin da za a yi magana akai ba, sai idan an taba abincin ku shine da ku zo ku yi magana akai. To muna nan, Allah ya ci wani tsinanne a zo a taba jam'iyyar da yake ƙoƙarin karewa ya gani. Na rantse da Allah, duk maganan da ka sani, duk wani abin da ka sani wanda za mu ɗaye ka, wallahi sai mun gaya maka. Tunda abin da muka fahimta shine yanzu ba addinin ba ne a gaban ku. Yawa, ba addinin ba ne a gaban ku. Allah sa a zo a taba jam'iyyar wani ya fito zai zamin baki wa mutane ka gani. Ba tsoron maganar social media kuke yi ba, tunda ba ku tsoron Allah. To alhamdulillah, shine. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, dukkanin wanda zai taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda zai taba addinin musulunci, duk wanda zai taba addinin musulunci, duk wanda zai taba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai taba annabi, ya taba Qur'ani, ya taba Allah, to an jima duniyan ba a zauna lafiya ba. Allah ya tashe ta, uban kowa ma ya tafi. Wannan shine. Saboda ba wani ba wata kima idan maganan addini ba za a bashi mutunci ba, ba kima. Ala ra'asil mala, tsinanne, la'ananne ya fito yana zagin annabi, kuma ba wai gama garin mutum ba, ba jahili ba, ba jahilin mutum ba, malami cikin addininsu. Yau idan kana so ka ga malamai suna fitar da faratun zakin su, to ka taba hanyar abincinsa. Ya je kwaram, ka zo ka fasa masa taya, to a nan sai inda ƙarfinsa ya kare da munafurci da tantiranci da iya shege, sai ya san yadda zai yi maka makirci. Shine. To saboda haka dole ne mu faɗa, da yawa daga cikin malaman nan a yau ba wakiltan addini suke ba, suna wakiltan kawunansu ne, suna wakiltan tumbunansu ne. Wannan shine. Kuma insha Allah ta'ala Allah zai kawo ƙarshen ku in Allah ya yarda. Yawa, saboda ba wata kima da malami yake da shi wallahi idan addini ba zai zamo yana da kima a fuskansa fiye da komi ba. Yawa, da an fara magana cewa yana zubar da mutuncin malamai, dama ba mutuncin suke da shi ba. Irin wannan shine mutuncin nasu. Allah madaukakin sarki mafi girman misali mafi muni da ya buga a cikin Alkur'ani mai girma yana da alaka da malami. Yawa, da kare aka siffanta shi. Allah ya sake siffanta misalin mai ilimin da ba aiki da shi da suna jaki. Masaluhum kamathalil himari yahmilu asfara. Allah ya sake cewa tulu alaihim naba'a alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Sai Allah ce fa masaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhas. Shine misalin jahilin malamin da yake ganin kyamaransa da platform ɗinsa bata kai ya kunna domin ya kare annabi an zage shi ba. To sai ka faɗi he idan an zage ka ne tukunna kake da damar da zaka fito ka kare kanka. Sai idan ana zargin ka da cin kuɗin gwamnati tukunna zaka fito ka kare kanka. Sai idan ana zargin ka da wani abu, sai an taɓa mutuncinka tukunna kafin shine zaka fito ka zo ka kare kanka. Duk malamin da bai san mutuncin addini ba, Allah madaukakin sarki ka kawo ƙarshen sa. Allah ka kaskantar da shi. Yawa, shine. Ko cikin malaman nan masu neman takara, ka faɗa mu mutum ɗaya wanda ya fito yi magana, saboda yana tunanin ƙuri'ansa ko Shine a matsayinka na malami wanda kake neman takara, izuwa yanzu an zagi annabinka, ya kamata a san inda kake. Wannan babin aqida ne, ba maganar wasa ba ne ba. Yawa, shine a sosai. Ai shi yasa su ba suna ɗaukan alƙali wai dan hayaniya ne. Ai malam alƙali da kake kallon sa, shi dai ba shi da wasanni. Ni abin da yake damuna da shi na matsala da shi, yawan wasa. Akwai abubuwan da a addini dole ana buƙatar tsayuwa ne akan su. To amma akwai wallahi sakonnin da malam alƙali yake isarwa, na rantse maka da Allah, kaf malaman ƙasar nan babu wanda ya isa isar da shi. To ka gaya mun a yanzu, lokacin da yake can Adama ne ko Taraba ne, gaya mun a cikin su mutum ɗaya a Yobe, mutum ɗaya wanda ya tsaya gaban commissioner of police ana ɗaukan bidiyonsa yake masa nasiha, yake kiransa zuwa ga addinin musulunci. Irin aikin da malam Sama'il Idris da Ada yake yi ne. Aikin da shugaban ƙungiya ne ya kamata ya ma ba zai iya ba. Wannan shine, ba zai iya ba. Yanzu ko saƙon da alƙalin ya isar, sako ne irin wanda ba kowa zai iya ba. Wai na masu tunanin cikin su wa zai iya? Suna tunanin kamu, suna tunanin kamu. Irin saƙon da ya isar ba kowa ne zai iya isarwa ba. Yawa. So saboda haka dole dole malamai su san inda yake musu ciwo, su tsaya su yi aikin su. Wannan shine. Wannan kuma baya nuni akan cewa idan an samu matsala a fita akan tsari na manhaji na Ahlus sunna. Mu Ahlus sunna komai namu karatu ne, ba wani abu da muke domin mu gamsar da wani, ba ko ba yin wani abu dan mu ne dan mu bata mu wani rai. Wannan shine abubuwan da da yawa daga cikin wasu idan sun ji baya faranta musu rai. Kama ka sani, ba ana faɗan abin da zai faranta maka rai ba ne, ana faɗan abin da ya dace da karatu ne da kuma dacewa da mene, da abin da ya dace. Yayin da wasu matasa aka samu ga wani nan ya fito ya zagi annabi ko ya ci mutuncin annabi, abin da yake tabbatacce shine mene? Hukunci a kansa shi ta shafa. Wannan bai baka lasisi ka je ka kama ƙone ƙone. Wani ya zo wucewa a mota, krista ne, ka tare shi. Wani yana da shagonsa, krista ne, ka je ka far masa. Wannan kuma ta'addanci sunansa, wannan ba musulunci ba ne, dole a faɗa maka. Wannan ba cikin karantarwar mu musulmai, wannan ba karantarwar mu ba ne. An ji wannan? Abin da yake tabbatacce a tsari na musulunci, ba fa son zuciyar mu ba, shine hakkin ɗaukan mataki a hannunka kai kai kadai, wannan ba aikin ka ba ne. Dan ko wanda ya zagi annabi ko wacce ta zagi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ta yi na farko gargaɗi aka mata, ta sake tukunna kafin aka mene, aka kashe ta. To hukuncin ɗaukan mataki yana ga hannun wane ne? Hukumomi. Wannan magana ita ce maganan da matasa ba sa so a gaya musu. Yawa. To amma ya kamata ku sani, ba fa muna yin wannan addini da mu gamsar da wani ba ne. Dole a gaya maka abin da yake tabbatacce ne na gaskiya, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka ya rage naka, amma dai mun sauka. Ya kamata ka sani, ɗaukan hukunci a hannu baya cikin mene, karantarwa musulunci, baya ciki wannan. Idan aka ce kowa a sake shi ya ɗauki mene, ya ɗauki hukunci a hannunsa, to zai shafi har waɗanda abin bai shafa ba. Kuma wannan abin ya faru, ya faru, sunansa ta'addanci. In musulmi ne yayi, sunansa ta'addanci. In krista ne yayi, sunansa ta'addanci. Musulmai idan da yanzu za su farma wasu, su ɗauki mataki a hannunsu, wannan abu musulunci bai yarda da shi ba, kuma ta'addanci ne a musulunci. Amma wanda aka kashe yayi mutuwan jaki akan bola da laifinsa ne, amma abin da kuka yi bai kamata ba. An ji wannan? Wannan abun haka yake. Kuma kamar misali yanzu yadda kristoci suke wa barawo, ai idan barawo ya sata a gudu, taya ake sa masa a kona shi. Haka ne? To wannan abun ta'addanci ne. Kamar yadda idan aka samu wanda ya zagi annabi, hukuncin hukunta shi ba na hannunka ba ne kai matashi, yana hannun wane ne? Jagororinku musulmai, su ne za su hukunta shi. Amma in abin ya zo da tsautsayi ya mutu a nan, shikenan. Yawa, ya yi mutuwan jaki akan bola. Wannan abin ya faru lokacin Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Akwai wani mai duba, mai masihirci da yake zuwa ya tara mutane a kasuwa. Ka duba ƙarshen tafsirin, afata'atuna sihra wa antum tubsirun. Wannan masihircin yakan zo ne ya tara mutane, ya zo ya tara mutane, sai ya fitar da takobi, sai ya filla kai na mutum. Idan mutane suka ga kayi ya fita, sai ya zo ya ɗauko kayin da gudun, sai ya ɗauko ya dasa ma mutum, sai ya ce tashi, sai ya tashi. Mutane suka kama ban mamaki, suna ce ai ajibun, dubi abun mamaki, ga wani mutumi yana raya matattu.
Wannan sahabin ya zo wucewa ya ga to ai barna ta faru, sai ce Allah kai mu gobe. Sake dawowa, wannan mai duba ya tara mutane, yana sai da magani, yana harkar tsafinsa. Sai sahabin nan ya zagayo ta bayansa, bai sani ba, da sabuwar takwabi kawai sai fille masa kai. Sai ce in kana sadiqan falyuhyi nafsahu, in gaskiya yake raye kansa. Ina mai tabbatar maka mai magani fa har yau bai tashi ba. To mahallu shahid, kaga sihiri yake kafirci ne. Laifin hukunta shi saboda sihirinsa, laifin hukunta shi na hannun sahabin nan ne? Akwai shugaba, yana hannun wane ne? Yana hannun Umar ne. Umar da labari ya kai masa ga wannan sahabin ya ɗauki mataki a hannunsa, sai ya sa aka kama sahabin aka zo da shi, ya daure shi a prison, saboda ya ɗauki mataki a mene? A hannunsa. Daga baya tukunne yasa aka sake shi. Ina fatan kun gane. Saboda haka dole ne matasa, aikin mu shine mu gaya muku gaskiya, ba fa mu gaya muku abin da ranku yake so ba. Ya kamata mutane su san wannan. Yawa, ya kamata mutane su san wannan. Yawa, tsari na sunna ba tsari ne na a gaya maka abin da ranka yake so ko abin da kake gani daidai ba. Ɗaukan mataki a hannu ba zai haifar da ɗa mai ido ba, zai haifar da dajja ne, zai haifar da fitina ne a cikin ƙasa. Yawa, saboda haka mu ba za mu zamo kamar dabbobi ba, a mana laifi a zo kuma a kashe mu bila adadin a haka ba. Yawa, kullum kuna ganin irin rashin adalci da rashin albarkar da ake mana. Yanzu in ban da rainin hankali, rainin hankali fitowar rana, duk duniya ba inda aka taɓa irin wannan rainin hankali irin yadda ake wa Najeriya. Mutane suna cikin kasuwa, ka sako ƙaramar missile a kansu, bomb, mutum 200, kusan 200 su mutu, baka zo ka ce kuskure ne wannan. Kuskure, kuskure, ka kashe mutum 200 a ƙarƙashin kuskure. In ba Najeriya ba, ina ake wannan dabbancin? In ba a Najeriya ba, mala, a ina ake wannan dabbancin? Wai me ya saka dukkanin kuskuren nan kan baya fadawa a jejin da akwai abin nan ne, da akwai wayannan mutanen ne kan? Me yasa wannan kuskuren bai faɗi a jejin da akwai yan kidnapping ba? Me yasa sai akan matanmu, sai akan ƴaƴanmu a cikin kasuwa? This is Nigeria. Wannan shine abin da ake fama da shi. A mai da mutane kamar dabbobi, ba iya kare lafiyarsu, ba iya kare jininsu, ba iya kare komi nasu, mutuncinsu. A'a, gwamnatin ma kanta tana cewa tana iya yin kuskure akan mene? Wai akan su ta kashe kusan mutum 200 da sunan kuskure. Su kuma wayannan idan sun karɓi, sun zo sun kwashe ku, su kuma da gangan. To ita ma kanta gwamnatin tana iya kuskure ta kashe ku 200, ballantana kuma mene? Ballantana mutanen banza, wayannan yan kidnapping din da yan wane, da yan abin nan. Wannan shine abin da ake fama da shi. Yawa, saboda haka yan Najeriya, dabara ta rage mai shiga rijiya. Yawa, dabara ta rage mai shiga rijiya. Ai ko da safe ɗazu nake magana, nake cewa akwai gwamnoni kaman gwamnan Bauchi da gwamnan Zamfara, kusan watanni baya suka fito suka yi magana akan duk wani ɗan jiha yayi ƙoƙari ya mallaki abin da zai kare kansa, dan gwamnati ba za ta iya ba. Haka ne? To ya rage naka, ka je ka sayi mashin din miliyan 1 kana hawa, kar ka je ka nemi tocin da daka in aka haska ka, kai ma daka haska wani da shi. Ci gaba da zama a haka ka gani. Yawa, idan aka zo da kai da matanka da yanka duka haka da su kada kanku sosai. Yawa, matasan mu suna nan suna rashin hankali. Mutum ya je ya sayi mene? Ya sayi mashin na miliyan 1 da dubu 500. Mutum in banda jahili ya je ya ɗauko mashin, wai hayan mashin ake bayarwa, wai saboda za a yi gudu akan hanya, 40,000 duk kwana ɗaya, wuni ɗaya 40,000. Yawa, shine saboda ba mu san me muke yi ba. Ana nan ana kashe ku, ana kashe ƴan uwanku ko a jikinku. Tun maganan kana ji yana kauye, yana kauye, yana shigowa, yana shigowa, yana shigowa a hankali, wata ran akan kai idan baka yi hatara ba. Yawa, saboda haka ka nemi toci tun da wuri, in aka haska ka, kai ma ka haska. Mai batir nawa? 12, 10, cip cip, da ya dalla maka idanunka, kai ma ka nemi tsakiyar idanunsa. Yawa, sai ayi one one. Yawa, kaga shine daidai. Eh, usas. Yawa, shine. Allah ya kyauta. Saboda haka malam, hidiman ƙasar malam akwai damuwa, akwai damuwoyi wallahi. In ka ce da ka sa hidiman ƙasar nan a cikin zuciyarka, lokacin da al'umman ka su kake tunani, lokacin da talakawa ne da damuwoyinsu, malam, Wallahi tallahi, wallahi iya damuwar ƙasan nan ma, wallahi tallahi sai ya kashe ka. Yawa, Allah ya sawake, Allah ya mana mafita. Wannan su ne abubuwan da ake fama da su, Allah ya mana mafita. Saboda haka malamai su tashi su yi dauro su, in ba su yi ba Allah ya mana maganin su. Mu je albabhasu sani, manema na biyu, bincike na biyu, shine malam ya ce aqwalu Jaham fi masail al-i'tiqad, maganganun da Jaham bin Safwan yayi akan mas'aloli irin na aqida. Naqala ahlul ilmi aqwal Jaham fi masail al-i'tiqad bayanan li haqiqati hali. Malamai da yawa sun nakalto maganganu da Jaham yayi akan mas'aloli irin na aqida, wanda su suke bayani akan haƙiƙanin waye shi. In kana so ka san waye mutum bayan ya mutu, shine sai ka ɗauki littafin sa. Ina fata an gane. Shi yasa Shehu Tijjani duk abubuwan da ake faɗa mai mu ce yana nan a littafin. Saboda haka yanzu idan wani ɗan Tijjani ya bayyana ya mana taqiya na ƙarya, sai mu ce ƙarya yake yi. Shehu Tijjani yayi da awan annabta, yayi da awan allantaka, gaskiya ne. Yayi da awan annabtaka, gaskiya ne. Ya ƙaryata da yayi da awan duk wani abu da ka sani na annabi wanda annabi ya siffanta kansa da shi da sunan annabi, shi ma Shehu Tijjani ya idiyayin su. Kai a ƙarshe ma har littafi ake da shi na Shama'il Tijjaniya. Yadda muke da Shama'ilul Muhammadiyya, akwai Shama'ilul Tijjaniya. Eh, to saboda haka mu ba za mu yarda da duk wani ƙarya da ɗan Tijjaniya zai yi ba. Abinda muka gani cikin littafinsa shi abinda zai mai yake tabbatar da mene da shi waye ne. An gane wannan? Wannan kenan. Malam yace wa tahziran min alwuqu'i fi dalalatihi, kuma malamai suka yi gargaɗi akan afkawa zuwa ga batansa. Wal maqsudu huna, malam ya ce abin da muke ake nufi da shi a nan shine zikru ara'ihi fi masail al-i'tiqad. Za a faɗi irin ra'ayoyinsa akan mas'ala na aqida. Jahan bin Safwan dan shine ra'as na duk wata bata da ta bayyana daga baya baya ta zama masifa wa al'umma. Wa min aqdami man naqala dhalika al-Imam Ahmad, daga cikin tsofaffin malamai da suka nakalto irin wannan batu na Jahan bin Safwan akwai Imam Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunnati wal jama'a gangariya. Ba photocopy ba, ba na 419 ba, na asalin. Yawa. Wa Muhammad bin Sallam al-Baikandi, da Muhammad bin Sallam al-Baikandi, wal Bukhari, da Imam al-Bukhari, wa ghairihim min ahli al-ilmi, da waɗanda ba su ba daga cikin malaman ilimi wanda suka yi rubuce-rubuce a kansu. An gane wannan? Malam ya ce wattafaqu ala shana'ati aqwalihi wa qubhiha. Malamai sun yi ittifaki akan munanan maganganunsa da yadda suka kai makura wajen muni akan wato ainihin aqida da yadda ya karkace. Za ku ji katsalandan da yayi wanda ta kai shi zuwa ga bata. Da ya je ya haɗu da 'yan aqidan Sumaniya, za mu karanta a gaba. Suka yi yarjejeniya da shi akan idan dai yi debate da su. Debate za su yi muƙabala. Idan suka ci nasara a kansa, to za su bi addininsa. Idan ya ci nasara a kansu, idan su suka ci nasara a kan shi, zai bi addininsu. Idan kuma su suka ci nasara a kansa, su kuma in shi ya ci nasara a kansu, su kuma za su bi shi. To ƙarshe me ya faru? Ko ka san Jaham bin Safwan sai da aka ɗauki kusan kwana 40 baya sallah, saboda ya haɗu da waɗanda suka fi shi iya magana da falsafa. Bari za mu karanta za ku ji. Wannan ita ce matsalan da ya sa malamai da yawa suke cewa muƙabala ba ko da yaushe yake da amfani ba. Ba a so malami ya zamo ya dukufa aikinsa kenan muƙabala. Wannan matsala ne. Saboda duk yadda ka kai da tunaninka, akwai wanda ya fi ka baki, shedan zai masa wahayi. Kai kuma sai Allah ya jarabce ka a wannan lokacin. Sannan kuma faduwarka a wajen baya gwada cewa addininka ba addinin gaskiya ba ne, a'a, iliminka ne bai kai ba. To wannan kuma zai jawo sanadin batan mutane da yawa. Shi yasa kuskure ne malami ya zama malamin muƙabala zalla. Shi yasa malamai suke inkari akan kasantuwan malami akan muƙabala ko da yaushe, ba koyarwa ba. Allah da ya tashi magana akan yawan muƙabala cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, sai da abin da ya zamo mai kyau ake yi. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Jayayya bai da amfani. Saboda yawan muƙabala, yawan muƙabala, kullum muƙabala matsala ne. Amma idan buƙata ya tashi a tattauna. Saboda kana malamin suna ba kowane jaki ba ne zai zo ya mene yayi magana akan ka akan cewa yana so wai ku yi muƙabala da shi kawai dan shikenan kawai ya ganka a arha ba, shikenan sai ka bashi lokaci ba.
Yawa. Shi yasa alherin Allah ya kai wa Sheikh Abdulrazak Haifan, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Akwai wani cikin tosassun malamai, rubabbun profesoci a Najeriya, dan biɗa ne. Akwai lokacin da ya giggiwa, yayi ta ƙoƙari yana neman wai wane, wai Sheikh Abdulrazak Haifan wai ya bashi dama su zauna. Ko saurara sa bai ba, bai da lokacin sa. To kai dai ka san kaga Sheikh Abdulrazak Haifan a zaune, baka isa dai ka ce na ji tsoron wannan ba. Eh, idan zai zauna ba karatu, iya abin da ya a baya zai iya zama ya karantar da wannan professor na shekara 20 ba bincike. Shekara 20 zai karantar da shi ba bincike, da iya abin da ya karanta a baya kawai. To amma bai da lokacinsa. Me dalili? Saboda kawai fahimci ba addinin ba ne a gaban sa, wani abu ne na daban. Ya gama hayaniyansa, ya gama haushinsa, ya gama shirmensa, bai kula shi ba kawai. Karantarwa kawai. Ana ta karantarwa. Yawa. Karantarwa ma menene? Warware shi ne. Yawa. So saboda haka ana yin muƙabala, amma ba ko da yaushe ne muƙabala take zama alkhairi ba. Sai an dubi abin zai zama maslaha wa al'ummar musulmi, kuma sai an nemi akwai wanda ba a san shi ba. Yin muƙabalan ka da shi zai fito da me? Ya batar da wasu. Saboda haka duk wanda Allah ya rufe shi, ku bar shi a rufe. Shi yasa rubabben professor limami na Abuja yayi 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 lokacin Sheikh Albani Zaria na raye akan dole sai ya kula shi. Albani har ya rasu bai taba magana akan sa ba. Kai ta kai matakin a Zaria anguwa anguwa yake bi yana yin raddi ba maganan bi wa maganan Albani akan Albani bai san nahawu ba, Albani bai iya karanta nahawu ba, Albani bai iya komi ba. Amma har ya gama, har Albani Allah ya karɓi rayuwarsa, bai taba ce masa kaza ba, ko kalma ɗaya bai taba magana akan shi ba. Mutu bi gaizikum kenan. Yawa. Ta haƙiran lahu bai kai ba. Yawa, sai ya rabu da shi kawai. Saboda me ya fahimta? Ya fahimci wata manufa yake da shi na cewa ya fito domin ya meni, domin Allah ya jarabce shi da zalakan zance na batar da mutane. To idan Albani yayi magana a kansa a lokacin ana jin sa, zai sa a san shi, kuma sanadin haka shi ma sai ya kafa tashi kyamara. Yana kafa tashi kyamara shikenan mene? Sai ya tabbatar da mutane. Saboda haka sai jingina shi a gefe kawai. Shi ne dalilin da yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi munafurcin, yayi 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 yayi, Annabi bai taba tunkaran sai ya ce masa dan me yasa kake kaza da kaza ba. Kawai ya tura masa aniyarsa. Shine. Kai hasali ba akwai mutum 12 da suke zama a gabansa, ya san munafukai ne, suna zuwa su zo su zauna, amma bai taba ce musu ko munafukai ba ne, me yasa kuke zama a gabana? Kawai yana kallon su. Zaka iya? Eh? A to. Shine. Haka gashi nan da suna Musailamatul Kazzab. Duk ƙarerayin da yake yi sai da ya ƙarya wa Allah da siffanta kansa da wani abu kafin manzo Allah ya tanka akan ƙaryan, ba akan shi ba. Akan ƙarya da batar da mutanen. Amma shi dai kan duk haukansa da yake, Annabi ba ruwansa da shi. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan ya fahimci ga manufarka shikenan. Ya to ai shikenan, da ka gane waye mutum shikenan. An gane? So akwai mutanen da a society duk haukan da suke yi, ba shi ido kawai ya ishe shi. Kai akwai maganan da ba lalle sai kai raddi ba, in mutum ya fito ya gama ƙaryansa a kanka, ya gama wane ne, bar shi, mutane ba za su ga amsa ba sai nan da wata 6. Akwai abubuwa mawakif da yawa wayanda suka bayyana. Ya gama bata kai, gama ƙarya, ya gama wane ne, ba shi wata 3 ko wata 6 ko nan da shekara, komi zai bayyana. Haka ne. Yawa. Shi yasa malaikan ce yan comment section ma sun ishe ka. Yawa. Ah, to ka dubi ulama'u tunguna na jihar Bauchi mana. Sun karar da rayuwarsu shekara 30 suna faɗa ne da Dr. Idris. Allah bai tashi gaya musu shi kuma akwai waɗanda har ya mutu bai taɓa kawo maganarsu ba. Kai, ko three illiterate na jihar Bauchi. A cikinsu akwai wanda yayi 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 malam yayi magana akan sa, wallahi malam har ya mutu malam ko sunansa bai taba kira ba. Kai, akwai lokacin da ya sadaukar da sallan mutane ma a dutsen tanshi gaba ɗaya. Na zo na masa wani hayaki na barkwano, da na masa hayaki na barkwano a lokacin malam ya ce kada Allah rabu da shi, ƙyale shi. Yawa, sai kana bata lokacin ka san shi, rabu da shi kawai, mutane da su masa hukunci. An riga an san shi, duk ɗaliban ilimin sun san waye shi.
Sai rabu da shi kawai. To ya gina amma ba wuce me na ba a wuce lokacin an ba fita ki ba shine kuma har ya mutu haka zai kare insha Allah. Sai dai addu'a ɗaya nake masa, bana masa fatan ya mutu da wannan halin. Dukkanin su wala ba wanda nake masa fatan ya mutu da wannan halin, dan duk wanda ya je haɗu da Allah a cikin wannan halin a cikin su, malaman da suka zo suka karar da rayuwarsu wajen aiki wa addini, yau da a wasu ne zafin kai a wajen ku, kuma kuka kafa wasu ɗalibai ƙarfi da yaji sai kun tabbatar wa duniya wannan da'awan zafin kai ne. Su fa da'awan Albani a wajen su da Dr. Idris sun rantse da Allah ne sai sun ga bayan da'awar. Yawa, ni kuma tunda na fahimta, to a cikin su shege kafasa, haka na gaya musu. Yawa, duk wanda zai taba da'awan wa'annan mutum biyu, Albani da Dr. Idris, a ƙasar nan, wai ka ce wai wannan da'awan da suka yi wai zafin kai ne, ni dai ina raye, na rantse da Allah ga ni ga ka. Shine bismillah, kai bakinka zai yi magana, baki zai mai maka da amsa. Shine kyamarar ka ta yi magana, mu ma kuma muna da shi. Data ka saka, data za mu sa. Kai malamin talabishin ne, yadda suke cewa malaman social media, ko kuma malaman talabishin, yadda talabishin ɗinku ba gidan kowa yanzu mutane masana kallon TV ne ba da ɓata wa kai lokaci mala. Yawa, kana daraktan wani talabishin, to sai me? Mutane ma gidaje nawa da aka shiga ba kallon TV yanzu? Yawa, to amma da malamin social media da malamin talabishin, wa fi isar da sako? Yawa, daga nan tururin take turara su. Ya to shine, saboda haka su haka suke malaman sharri. To kaga da suka karar da rayuwarsu shekara 30 suna faɗa da da'awar malam, Allah da ya tashi gwada muku ku ba kowa ba ne, sai ya tunkuɗo su dole in gizo ƙeyansu, kuma ga su a gaba wajen sallansa. To ai kaga mutane ba su gane abun ba sai da mene? Sai wani sako ya isa. A'a, to ai su wanan nan su suke ce mana mutumin nan faɗan zafin kai, ji gashi a gaba kuma fa la ila a shikenan, ashe na Allah ne. Yawa, ai ƙarshen in kana jin kisan gwani shine abin da Allah ya musu. Sai da suka ƙarar da rayuwarsu. Akwai malamin da fashi fa gaba ɗaya ƙarar da rayuwarsa, ƙoƙari yake sai ya ga ƙarshen da'awan Dr. Idris. Shi kuma sai Allah ya sa a garin nan ɗin ya yi jami'an, amma a garin nan ɗin yanzu in na faɗi sunansa ina tsammanin kaso a cikin kaso 4 cikin 5 da suke zauna nan ba san shi ba, kuma yana rayu. Ta kai ma matakin ma wasu littattafan sayarwa ake yi nashi. To amma bayan rasuwansa, bayan rasuwan malam, ire-iren wayannan sai ga su su ne a mene, su suke yin fada. Malam ku saurara, su suke fada da da'awar a lungu da saƙo da inda suka zauna da matsorata a cikin su. Kasa akwai matsorata da ba sa iya magana akan da'awar sai a ina? Sai a majalisar su, a majalisin gulma, majalisin munafurci, eh, ko munafukar majalisi na jihar Bauchi in an zauna a cikin ta, munafukar majalisi ta titin Fadaral, munafuka. Eh, to kaga idan aka zauna irin wannan, to sai a fara magana ƙasa ƙasa. To irin wayannan su Allah madaukakin sarki tun kudo su gaba. To so sai ɗaliban sai abin ya daure musu kai, wai malamin nan ba shine kuke cewa dan zafin kai ba ne, bayi da ilimi, dan taratsi ne, dan wane ne? Ɗalibi sai abu ya fara yawo a kwakwalwarsa, to ya haka kuma ga su a sahun gaba? A a a a, to na Allah ne. Case close. Shikenan. To kaga kyautar da Allah ya masa, sai da ya rasu sai Allah ya kawo me? Sai Allah ya kawo fahimtar da'awan waɗanda aka sa kansu a buhu akan da'awan, sai suka gane. Yawa, tone-tone ne ba masu, amma da na yi wani tonen silili. Allah ya sawake. Yawa, da sai yawa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Malam ya ce wa mimma naqalahu al-Bukhari an Kharija bin Mus'ab anna al-Jahmiyya, yana daga cikin abin da aka nakalto daga wajen wato ainihin Imam al-Bukhari daga Kharija bin Mus'ab, ya ce anna al-Jahmiyya yaquluna bi fana'il janna. Masu aqidan jahamiyanci suna ganin aljanna za ta kare. Wa naqala an jami'in min ahli al-ilmi inkar al-jahmiyya li kalamillah.
Suna inkari akan annabi Allah baya magana, masu aqidan jahmiyanci. Wali ba'd sifati kal istiwa, suna inkari akan siffofin Allah kamar listiwa'in Allah da datuwansa a sama. Wa naqala an Waki ibn Jarrah annahum yaquluna bil irja'i, suna da aqida na wato ainihin mene? Murji'a. Wa annahu yakfi fil iman al ma'rifa faqat, abin da ya kamata shine kawai in kai imani shikenan, ko ba aiki da ka je aljanna. Wa yaqulu Abu Abdullah Muhammad bin Sallam al-Baikandi, wanda ya rasu a shekara ta 225, yana cewa fi kitabi sunna wal jama'a, littafin sana as-sunna wal jama'a, yana ce babu ma jaa fi badwil jama'a jahamiyya, wato ainihin wasumaniya, babi da ya zo zai magana akan wautan sumaniya da jahamiyya, wa kaifa kana sha'anuhum fi wa kufrihim bi ayatillah, yaya sha'anin su yake, yaya kafircin su yake da littafin Allah. Yace suma aura da ma ya ta'allaqu bis sumaniya, sai ya kawo bayanin da yake da alaka da aqidar sumaniya, wanda suke ganin Allah baya magana, babu ma wani magana akwai sama da Allah, babu wani maganar sama wai Allah akwai Allah a cikin ta, babu wannan. Fasarat ta'ifatun jahamiyya lam takun ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka tawagan jahamawa sai kasance tawagan su babu su a zamanin annabi, ba san jahamawa ba, wala ala ahdi sahaba, a lokacin sahabbai babu aqidan jahamiyya, kamar da babu aqidan Tijaniya. An gane? Wa inma huwa ra'ayun muhdath, ra'ayi ne wanda yake kirkirarre. Wa yarawna anna awwala man takallama fihi Jahm bin Safwan, wanda ya fara magana akan wannan aqida shine Jahm bin Safwan, dalibin Ja'ad bin Dirham. Wa kana Jahm fi ma balagana la ya'rifu bi fiqhin, Jahad ya kasance ba malamin fiqh ba ne, kamar yadda tsoho da ya mutu a garin nan ba malamin fiqh ba ne, kowa ya sani malamin dariƙa ne. Wala wara'in, kuma bai san komi ba dangane da abin da ya shafi addini da aqida ba. Wala sallahin, kuma ba mutumin kirki ba ne. A ata lisanan munkaran, Allah madaukakin sarki kawai ya bashi harshe ne, sai kasance na amfani da damarsa wajen kawar da munkari. Fa kana yujadilu, mutum ne da ya san jayayya, ya iya debate sosai, ina fata an gane. Wa yaqulu bi ra'ayihi, kuma yana yin faɗan magana da ra'ayinsa. Yujadilu sumaniya, yana jayayya da ƴan sumaniya. Wannan dalilin ne ya saka a kwanakin baya nake magana lokacin bayan su Malam Yusuf, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Bayan lokacin da ya bar kiɗa da waƙa na nanayi, ya dawo ya ci gaba da da'awan musulunci, a lokacin sai na tura masa da saƙo a watan Ramadan, ce masa alhamdulillah muna maraba da lale da dawowansa, amma kuskure ne abin da malamai suka masa kai tsaye, sai dai idan har ya koma makaranta yana ci gaba da karatu. Dalili, saboda idan mutum ya bar wata barna ko aka bar wani, ko wani fasto ya musulunta, babu dalilin da da a sa yau kuma a bashi mimbari ya fara wa'azi. To me zai ce? Me zai ce? Ilimin dai da ya sani a addinin Kiristanci ba ilimi ba ne. Ilimin sanin Allah shine mene? Shine ilimi. Kuna fahimtar magana? Yawa, kun san Musa kwan mu matsalar shine ba daɗi take ma kowa ba. Yawa, shine damuwar, wai kullum mutum shine aunawa ne da abin ya kamata ya dace da yadda yake tunani. A'a, mu ma karatun ba wai yadda muke so ne yake kasancewa ba, a'a, yadda abin yake ne ake faɗa.
Wanda Albani ya ga yake.
Ina fata kun gane ai, yadda abin yake ne haka muke faɗa. Mu ma abin hadda mu yake haɗawa a gyara ya haɗa duka. In yanzu so na ne sai in rufa wa Baban Chinedu ce a'a, to ai ya bari wani abu ne, bari in yi shiru kawai in ƙyale shi, irin yadda malaman ƙungiya suka masa, suka bashi mimbari. A'a, sai mun yi magana. Wannan ita ce magana, sai an yi magana saboda ya fahimci mene abin da ya kamata ya gyara. An gane wannan kenan. Saboda haka a lokacin sai nake cewa yayin da mutum ya bar nanaye ya dawo ina, ya dawo harkan musulunci, yana da ilimi na comparative, to akwai bukatan malaman in sun ba shi dama to ya kasance su samu kuma mene, zama da shi, ya samu malamai na Allah da za su karantar da shi. Wannan saƙon irin ta ne wanda na isarwa Mai Dubun Isa akan saƙon ta kai masa, kuma alhamdulillah wallahi ya ɗauki shawari. Dama suka ce yana nan yana ci kuma yana ci gaba da karatu. Akwai malamai na Allah a Kano waɗanda za su iya karatu a gaban su. To haka ma Babanci ne da a Kano yake. Akwai malamai na Allah, malaman zaure da yawa a cikin jihar Kano. Idan comparative ne, akwai irin su Sheikh bin Usman wanda zai iya zuwa gaban su ya je ya sha madaran ilimi da qira'at. Ba haka ba ne? Idan madaran aqida ne, Yanzu ya je gaban Malam Lawan Triumph da shi muke kallo. Aqida ba kwana. Ba zigza. Yawa. Kaga a nan idan ya kwashi ilimi, in madaran hadisi ne je gaban Malam Alkasim Motor, ai magana ya ƙare. Yawa. Ko ya tafi gaban mai na Professor Dr. Sani Rijiyar Lemu, ina da lokaci, kaga ya zauna a gaban sa zai ɗauki karatu. To amma dai mutum ya baro wani abu na daban a take kuma ya shigo cikin Ahlus sunna a daren sai ya zamo malami. Ha, wannan fa kuskure ne fa. Dole fa mu faɗa wa kanmu gaskiya, malam. Kazalika a yau idan fasto ya bar addinin Kiristanci, ba zai zama malami a wajen mu ba yau. So zaunar da shi za mu yi, makarantar da shi. Kuna fahimtar saƙon kuwa? Yawa, wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa. Fesco? Yawa, to wannan shine. Saboda haka ya kamata wannan ƙaiƙayin a cire shi a cikin kwakwalen mutane. Da wannan abun yana cikin abin da ya jawo sanadin da Jahan bin Safwan ya ɓatar da mutane da yawa, bakinsa. Baki, yana da baki. To amma kuma bai san fikihu ba. Shine matsalarsa. Allah ya sauke. Yace wa huwa shibhul wa hum shibhul, wato ani yujadilu thumaniya, yana yin jayayya da masu aqidan sumaniyawa. Wa hum shibhul majus, suna kama da masu addinin majusawa. Ya abudun al-asnam, suna bautan gumaka. Fa kallamahu fa akhrajuhu, sai magana tare da su. Sannan bayan yayi magana da su, to me ya faru? Fa akhrajuhu as-salata 40 yawman la ya'rifu rabbahu. Ya tattauna tare da su, suka zauna suka yi mujadala da masu aqidan sumaniya, suka sa masa shubuha har sai da ya zauna kwana 40 bai yi sallah ba, wai bai san wani Allah yake bauta ba, saboda sun sa masa shubuhan Allah baya sama. Kaji kenan. Shikenan duk abin da baka gane shi ba addinin musulunci aka ce maka ba haka ba ne. Eh, a'a, Allah madaukakin sarki yana sama. Yaya aka yi yake sama? Saman take ɗauke da shi, shi yake ɗauke da saman? Allah yana kan kursiyu, shin shi yafi kursiyun girma? Kursiyun tana tafi shi girma, ko shi yake zaune da ita? Shin ka ce a'a, yanzu da nake zaune a kujera, shin kujerar nan tafi ni girma ko ni na fi ta girma ko yaya? Wannan duk babu ruwanka. Kwakwalwanka ne Allah ya sa mata limitation. Ya kamata ka gane akwai abin da koya ya kai akwai shi, amma ba za ka gane shi ba, kuma yana nan tare da kai. Daga ciki akwai son da kake wa babanka, son na tare da kai. Yanzu idan muka bayyana muka ce kai abokin gaban mahaifinka ne, ƙarya kake yi, da ka kashe shi, sai inda ƙarfinka ya ƙare. To gwada mana son mu gani, ina son yake? Amma duk wanda ya ce baka ƙaunar babanka, sai inda ne, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Amma ina soyayyan? Fito da ita. So yanzu kenan dan baka ga Allah ba, baka ga yadda yake mene ya daidaita al'arshi ba, shi kenan ba za ka yadda akwai shi ba. To me yasa kai da kana son babanka ko ba da ka gwada mana ba yanzu? Me yasa? Malam, kwakwalwanka tana da limitation. Kai haƙuri kawai. Allah madaukakin sarki laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba a yin tunanin to saman da ita da Allah wa yafi wani girma? Yanzu an ce Allah na sama, to kuma ai girman Allah ya kamata ya fi sama. Duk wannan tasa'ulat ne na shedan, waswasu shaitan ne. Ka cire shi a ranka. Wai kuna fahimtar saƙon? To wannan abun yana cikin abin da Jahan bin Safwan ya afka ciki. Ya haɗu da majusawa, suka zo suka zauna suka buga ta. Allah kai mu sati na gaba. Ina ga ya kamata in karanta muku tattaunawan Abu Hanifa da ya tare da wasu malahida. Ku ji. Akwai inda ake amfani da ƙwaƙwalwa takan yi aiki, akwai inda dole sai ayoyin Qur'ani, akwai inda kuma in baka da amsan barin su zaka yi. Allah kai mu sati na gaba za mu karanta insha Allah ta'ala. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka Jahan bin Safwan abin da bai fahimta ba shine shi bai san fiqhu ba. Abu Hanifa kuma malami ne. Ina fata kun gane. Saboda haka Abu Hanifa lokacin da irin waɗannan mutanen suka zo, lallasa su yayi, saboda ya san addini shi. Amma Jahan bin Safwan fa sai suka jikirkita masa kwakwalwansa, sai da yawa gari suka kasa, sai da suka sa masa shi ya kasa gane wai ma wani Allah yake bauta tukunna. Kaji hatsarin debate ko? Ha, wannan shine hatsarin debate.
An gane wannan kenan. Saboda haka Jahm bin Safwan aka wayi gari fa akhrajuhu as-salat, suka fitar da shi ya daina sallah 40 yawan tsawon kwana 40, la ya'rifu rabbahu, bai san ubangijinsa ba, saboda bai san wani Ubangiji da yi sallah ba, ya ce shi dai ba zai bauta ba wanda bai sani ba. Wa kallamahum yad'u ila wato wa kalamuhum yad'u ila zandaqa, maganganun su yana kira zuwa ga zandakanci. Wato ainihin wa kalamuhum wasafnahu li ghairi wahid min ahli al-fiqh wal basar. Yace irin maganganun su maganganu ne wanda aka siffanta su ga mutane waɗanda suke ma'abuta fikihu da basira, waɗanda suke wato ainihin ba mutum ɗaya ba. Famalu akhira amrahum ila zandaqa, a ƙarshen maganganun su sai suka koma zuwa ga zandakanci. Irin maganganun su Sumaniya ya halakar da mutane da yawa, mutane da yawa sun bata sanadin wannan. Warrajulu iza rasakha, wato ai malai ya ce kai warrajulu iza rasakha fi kalamihim taraka salat. Idan mutum ya tabbata da irin maganganun su to yakan bar sallah, wattaba shahawat, sai ya bar ya bibi mene son zuciyansa. Wannan shine abin da ya faru da wani da Jahan bin Safwan, daga muqabala ya ceto wani shi aka tashi. Haka na faruwa. Ya saboda haka idan baka da ilimi, duk inda aka je inda ilimin ka ya tsaya ka ce ban sani ba, kai burki a nan, kai burki a nan. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka mutum yakan zamo, idan aka samu mutum ya baro wani abu na daban ya koma da'awa irin wanda su Malam Yusuf suke babanci ne dudin nan, to abin da ake shine a karantar da shi, a ilmantar da shi, sai ya daura. Idan fasto ne ya baro, sai a bari yayi karatun musulunci tukunna kafin sai ya ci gaba da karantarwa. Amma bai zama dole dan yana fasto a addinin Kiristanci yanzu ya zamo a nan ya shigo musulunci nan ma sai ya zama malami ba. A'a, bai zama wajibi ba. Malanta ba na kowa da kowa ba ne, jarrabawa ne. In Allah ya jarraba abin na kanka to sai kai. In baka ciki kuma duk yadda ka kai ka zama malamin, Allah ba zai mai da kai ba. Haka abin yake. Don kana da hankali sai ka mika, in baka da hankali sai kuma mene, hasada sai ta kashe ka. Daga nan sai ka zamo jan bakin munafiki. Eh, haka ne ai. Sai ka koma fada da masu a mana malam shine, sai ka koma fada da masu kira zuwa ga sunna, masu kira zuwa ga tauhidi, su ne abokan gabanka. Yawa, shine. Allah ya sawaki. Summa zakara ala zalika misalan, malam sai ambaci misali akan haka. Wa huwa Abul Jawza sahibu Jaham. Akwai wani Abul Jawza da ake kiransa da suna Abul Jawza, shine sahibu, aboki ne na Jaham. Summa kale ce fa na'uzu billahi min ad-dalalati ba'da al-huda. Yace ina ne muna neman tsarin Allah daga bata bayan shirya. Ma'alamu man takallama fil islam qaumun akhbas min kalamihi. Yace wallahi ban taba jin mutanen da suka yi magana a musulunci mafi munin magana irin wannan Abul Jawza din ba, abokin wa Jaham bin Safwan. Alqur'anu kulluhu naqd, wato ainihin naqdun li kalamihim. Yace Qur'ani gaba ɗaya na warware maganar su ne. Wa balagana anna minhum man yaqul, daga cikin su ya kai mana labari wani daga cikin su yana cewa inna ma yufsidu alaina kalamana, ya ce alquran wa yukassiruhu. Suka ce abin da yake bata musu maganar su wai alqur'ani. Su ba sa son, ba sa bukatan Qur'ani, shi bata musu zance yake yi. Wala yarawna anna samaa sakinan, kuma ba sa ganin sama wai Allah madaukakin sarki na cikin ta, ba wannan. Ko Allah madaukakin sarki ya daidaita al'arshi, babu wannan. Ina fata an gane. To kaga wannan aqidar tana kama da irin aqidar masussuka. Su suna inkari akan Qur'ani ne saboda dama asalin su daga majusanci suke. Shi kuma na masussuka yana aiki ne wa kafurai saboda me? Saboda ya rushe me? Ya rushe musulunci. Shi yasa buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga na masussuka. Wani abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan daga sati 2 zuwa yau na kashe musulmai da aka yi a ina, a Jos Plateau. Ni dai ban ji ba, ko kun ji? Ba fa tsohon karatunsa ba, sabo. Ni dai ban ji sabon karatu da na masussuka ya fito yayi akan hakkin musulmai ba, akan cewa an zubar da jininsu a matsayinsa na wanda aka ɗauki muƙami na peace ambassador aka bashi. Ina kake? Na masussuka, me yasa baka shiga Plateau ba? In aiki kake wa, in kai aiki kake, kai musulmi ne, lokacin da aka kashe musulmanka, ka je can ka kawo peace mana a can. Ka je can. Me yasa baka yi magana ba?
Ba tsohon magana ba, sabon magana da ya a kwanakin nan akan wannan kadiya. Na Masussuka, kai ta yawo kana shiga jihar Kano da sunan da ka kawo zaman lafiya. Na tura ma ƙalubale a lokacin, nace ƙarya kake yi, yawon da kake yawo ne na neman kuɗi, ba yawon kawo zaman lafiya ba ne. Ai ka san inda ake rigima. Ka kawo mana rigiman da aka yi tak a jihar Kano wanda musulmai suka tada fitina, suka je su Sabon Gari, suka je suka kashe kafirai haka kawai. Ka kawo a cikin shekarun da aka fara demokradiyya zuwa yau, tun lokacin mulkin wa, tun mulkin Kwankwaso na farko zuwa yanzu. Ka faɗi rikicin da aka yi a jihar Kano da musulmai ne suka ɗaga ta suka haura wa wani wanda suke ba musulmai ba, Kiristoci. Amma da ya tashi, da yake jan munafuki ne, kuma ƙoƙari yake mene, ya faɗa da musulunci da rusa musulmai, sai ya tafi ina? Sai ya tafi Kano, wai a can ne suka akkada wata zama wai na kawo zaman lafiya. To ai Kano ba ta ɗaya daga cikin garuruwan da ake rikici tsakanin wa, tsakanin musulmai da kafirai. Akwai maguzawa a Kano? Akwai. Ka gaya mun ba ma guje ɗaya wanda aka nemi rayuwarsa saboda shi ba ma guje ne, ba musulmi ba ne a jihar Kano. Ka faɗa. To ka zo Plateau mana, baka san Biram ba ne? Mutum nawa suka tare suka yanka? Mutum nawa suka yanka wai? Motoci nawa suka abin nan suka kona? Akwai general na soja musulmi da aka mene, da aka kashe shi, har yau an karɓo jininsa. Wai me yasa baka je can ka je ka ja musu kunne ba? Me yasa peace ɗinka bai tafi Biram ba? Me yasa? Me yasa baka je Riyan ba? Me yasa? Ba wakiltar musulunci kake yi ba, ba kuma peace ne a gaban ka ba. Har gitsa amfani da kai wajen hargitsa kwakwalan jahilan musulmai ake yi. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa mai hankali amma zai gane. Ka taho wannan Pastor Emmanuel Garba ya fito ya ci mutuncin addinin musulunci. Na farko, kai ka ce dan Qur'aniyun ne kai, kai masu da'awan Qur'ani zalla ne. Zuwa yanzu dai ban ga ka kafa kyamaran ka kan Pastor Emmanuel da sunansa kana masa nakadi ba, dan ya zagi Qur'ani. Da ba mu sani ba ko Allah idan ka raba annabi da annabin mu, mu da kai ba annabin mu ɗaya ba. To Qur'anin da kake ce Qur'anin ka ne, to Pastor Emmanuel Garba ya zage shi. Sako ne kai wa wani suka. Emmanuel Garba ya fito ya zagi Qur'anin da kake rayawa akan kai dan da'awan Qur'ani ne zalla. Pastor Emmanuel Garba ya zo ya zagi Allahn da yayi magana a cikin Qur'ani da kake riƙe da shi. Pastor Emmanuel Garba ya fito ya zagi annabin da Allah madaukakin sarki ya turo shi a cikin Alƙur'ani wanda ake magana a kansa. Sai dai ba mu sani ba, shin annabin mu da annabin ka ɗaya ne? Dan mu annabin mu na magana, amma kai annabin da kake bi kurma ne. Sosai. Amma mu annabin nan mu na magana. Yana magana mu. Amma shi annabin na musu suka kurma ne. Baya magana shi. Yawa. Mu annabin mu shine Allah ya ce wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di ajwazihi haditha. Kaji yana magana. Haditha, yana magana annabi. Yawa. Sai Allah madaukakin sarki yayi magana a kansa, annabin yana magana. Yawa. To saboda haka na Masussuka, wai lokaci bai yi ba ne, ba za ka iya kare Qur'anin ba ne? Idan peace kake nema yanzu, a iya adalcinka, waye ya takali wani a wannan ƙasan? Kai a matsayinka na peace ambassador da aka baka na ƙarya, ƙungiyar da ta baka peace ambassador, izuwa yanzu mu ba mu ga ta yi magana ba akan an zagi annabinmu, an zagi Allahnmu, an zagi Qur'aninmu duka, kuma kai ma baka fito kai magana ba. Shine da haka ne da aka wakilce mu a ce maka peace ambassador ne kai? Suwa kake karewa kenan? Idan mu ba za ka iya karewa matsayin mu na musulmai, wanda musuluncin mu da naka ba iri ɗaya ba ne, dan kai a musuluncin ka babu mene, babu hadisi, mu a namu musuluncin akwai hadisi. To ai an zagi Qur'anin wanda kace ya hada mu da kai, Qur'anin mu da naka ɗaya ne. To izuwa yanzu baka fito ka ba Qur'anin kariya ba, wani irin malami ne kai? To cikin biyu ne, ɗaya, ko dai kwangilan da kake irin na Pastor Emmanuel ne, mamba'i ɗaya ciro ku, ko kuma damuwarka shine ka zo ne ka hargitsa kan al'ummar musulmi. Irin kwangilan da Pastor Emmanuel Garba ya karɓo, irin ta kake yi. Saboda haka ya haɗa ku yanzu, aiki ɗaya ya haɗa ku, kaga ba za ka yi magana don ka tunkuɗe ina Aikinsa ba, saboda ina kuka fito? Mafita ɗaya kuka fita, tsatso ɗaya kuka fito, waje ɗaya kuka fito. Saboda haka ba za ka yi magana da tun kuɗa maganarsa ba. Yawa wallahi idan ba haka ba, ya kamata a ce zuwa yanzu a ce kana peace ambassador, gashi wani ya fito yayi magana da yake hargitsa ƙasa, yake tunzura musulmai. Zuwa yanzu kai baka fito kai maganan komi ba. Kai makaryaci ne, ƙarya kake yi, ba kare addinin musulunci kake yi ba, ba kare addinin musulunci kake yi ba. Ɗazu da rana na yi magana, Fasto Emmanuel Garba ƙarya yi wa annabi, ya fito ya yi ƙarya a cikin hadisin da yake Bukhari da Muslim, ƙarya yake yi. Maganan da ya faɗa irin maganganu ne wanda Abdul Jabberi yake yi, ya shiga hannu a yau. Gashi can ya yi tsalle ya faɗa rijiya, yanzu ya yi iyo sama da miliyan 100 bai fita ba. Shine ƙarshe ma ta ƙare, ya turo wasiƙa akan cewa Iran ne ta bata contract, wane ne wane ne, kuma mene, zuwa yanzu dai bai fitan ba. To shine kaji irin ta kenan. To irin wannan aikin irin ta ne wanda wa irin wacce Pastor Emmanuel ya ɗauko ya zo ya ƙarya wa annabi, ya yi ƙarya wa Bukhari, ya yi ƙarya a hadisin da ke cikin Muslim. Ƙarya yake yi. Yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wai annabin ku ya mutu, wai yana kashi a jikinsa, wai yana kaza. A ina ka faɗi wannan? Duk duniya babu wanda ya taɓa rubuta wannan. A bakinsa ya fita. Kaga ƙarya yake yi kenan. Hadisin da ya karanto kuma babu inda ya magana akan mutuwar annabi a ciki, kwata-kwata babu. Bayanai ne wanda shi ya shirya, ya fitar da su daga mamba'insa, ya kuma yaɗa, kamar yadda na masussuka shi yake shirya magana. In ya shirya magana sai fito da shi, sai ya watsa, sai ya makale da wani hadisi. Kaga aikin iri ɗaya ne, aiki ɗaya suke yi, shine aiki ɗaya ne, contract ce iri ɗaya. Yawa. Saboda haka na masussuka idan ba maƙaryaci ba ne kai, ka fito ka mene? Ka fito ka faɗi irin rashin adalcin da aka yi wa Qur'ani, ka faɗi irin rashin adalcin da aka yi wa mene, wa musulunci, ka faɗi irin cin zarafin da aka yi wa me, wa musulmi a Najeriya, da zagin Allah da aka yi. Sai mu tabbatar da cewa eh, hala aikin ku ba ɗaya ba ne, contract ɗin ba ɗaya ba ne, in dai ba sashin ku karfafan sashi suke yi ba. Yawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya, Allah kuma ya ganar da mu. To irin waɗannan abubuwan suna nan, malaman bid'a su suke mene, su suke tamwilin ta, suke mene, suke kuma watsa ta cikin al'umma. Allah ya kyauta. Malam ya ce to kaga Jahan bin Safwan daga nan ya bata. Sai ce wa aurada rahimahullah kalamu Ibnu Mubarak. Malam ya dan kalto maganar Ibnu Mubarak, ya ce inna lanahki kalamal yahud wan nasara. Ibnu Mubarak ya ce wallahi muna iya nakalto maganar yahudu da nasara, wala nastati'u an nahkiya kalamal jahmiyya, amma ba ma iya nakalto abin da jahmiyawa suke faɗa. Ai yanzu abubuwan da wasu kristoci suke faɗa, mu za mu iya faɗansa a matsayin me? A matsayin barna, a musu gyara, wanda babu zagin annabi a ciki, babu zagin Allah, babu cin mutuncin musulunci da sauransu. A'a, maganganu ne na shubuha suka kawo, sai a warware musu. Amma wallahi akwai wasu maganganu wanda na masussuka ke faɗansu, wallahi kai musulmi ba za ka iya maimaitawa ba kan annabi, ba za ka iya ba. Yawa. Shi yake nakaltowa ya juya maganan da irin fahimtarsa kuma ya faɗa wa mutane. Shine haka ne ai, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shine an neme ka, an ce a zauna da kai, kaki. Yawa. Ni na ce ma idan kai na masussuka ba za ka yi, ai akwai ɗalibinka Ismail Kashina, yana na Katsina, na ce ka turo mana shi dan Allah mu haɗu a Kibla FM, a haɗu da shi, a zauna da shi. Ya fito ya wasu ƙarerayi, mun tura masa ƙalubale. Yawa. Cikin maganganun da ya ce babu inda aka ce a kashe mutum idan ya yi zina yana da aure. Ya yi mene? Ya tunkuɗe maganan jifa a musulunci. Ayan da manzon da Umar yake faɗa, yake cewa ce in ba din kana ce na yi ƙari a cikin addinin musulunci ba da na tabbatar da ita. Ba din kana ce na yi ƙari a ina ba? A Qur'ani ba. As-sayyibu was-sayyibatu, ash-shaykhu wash-shaykhatu, kai ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim.
Dama ɗaya daga cikin yaran na masussuka ya fito ya ce wannan maganan jifa, idan mutum yana da aure a jefe shi, wannan ƙarya ne aka yi wa wani wa manzon Allah, wai ƙarya aka yi wa Allah. Babu inda babu wannan hukuncin. Wai yaya za a yi Allah ya ce idan aka tashi yanka, wai manzon Allah ya ce wannan fa ya manta da hadisi ya karanta. Ka san daƙiƙai ne. Sai ya ce wai yaya za a yi Allah mai rahama kuma sannan a ce idan ka tashi yanka abin yankanka, ka wasa abin yankanka, ka yanka shi cikin aminci, kar ka wahalar da shi, a hana kashe dabba haka kai babu gaira ba da dalili, amma kuma a zo a ce wai a jefe ɗan adam ana kallonsa. To a nan wajen kaga ka warware kanka, Ismail Kashina, ka warware kanka. A ina Allah a cikin ayin Qur'ani ya ce a tausaya wa dabba in aka tashi yanka ta? A ina Allah ya faɗa? Wannan hadisi ne, annabi ne ya faɗa. Ko ba haka ba ne? To kai baka yadda da hadisin ba, wai ce ka kawo magana? Ka gani, ka gani, kaga haka suke. Yawa. Shine ya ƙaryata kansa da kansa. Manzo Allah ya ce ku wasa abun yankan ku, ɗayan ku ya mene, ya hutatar da abin da zai yanka. Wannan hadisi ne, ba Allah ba ne ya faɗa. Babu ayan daga Bakara hannasi, ina ka kuma ka kawo. Babu. Ta ma ka zo ka ce wai a'a, ai yaya za a yi Allah ya ce a tausaya wa dabba a yanka ta, raƙumi a ce a soke shi, amma kuma ɗan adam a ce a bisa shi a dinga jifansa har sai ya mutu? Kaji yana amfani da ƙwaƙwalwa ko? Kaji ko? Yanzu in ya samu jahilai sai ya dulmuya su. To wannan lamari ne na imani, lamari ne na Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya tashi yin hukuncinsa, baka isa ka ce ba haka ba. Yawa. In irin wayannan ne zaka faɗe su a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Alkur'ani mai girma, to ai Allah madaukakin sarki akwai abubuwan da yake kawo su da hikima a wani waje, sai Allah ya sassauta, a wani waje kuma fa sai Allah madaukakin sarki ya mene? Ya tsananta. Bari baka misali. Idan mutum ne ya zo ya musulunta, sai aka samu ya kashe mutum 100 musulmai, sai ya musulunta, ya yi kisan kai a cikin kuma hukuncin wanda ya kashe rai? A kashe shi. To bai musulunta ba, ya kashe mutane 100 a cikin ku, aka kama shi kawai sai ya musulunta. Ka san shikenan duk abin da ya kashe ya wuce. Eh, kai na kashe na duk abin da ya kashe shikenan ya wuce. To amma kuma ga mutum musulmi sai yayi sata. Shi musulmi ne sai yayi sata, sai Allah madaukakin sarki ya ce mene? A yanke hannunsa. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Haka ne? Wancan shi kafiri ne, yau ya musulunta kuma an ce an yafe masa duka. Kai, akwai mutumin da ma bai ma musulunta ba, an kama shi ya kashe mutane da yawa, an zo da shi gaban annabi, annabi ya ce masa tashi ka tafi, aka yafe masa. Kaji? Kuma ya tafi, kafin ya karasa wajen gari ya dawo zai musulunta. To amma ga wannan shi kuma musulmi ne, amma kuma mene? Amma kuma ya ɗauki kayan wani, an ce a yanke hannunsa. Da idan aka ce ka auna da kwakwalwanka, wanne ne yafi rashin tausayawa? Dan cikin ku an ce a yanke hannunsa, wanda bai cikin ku kuma an yafe masa, yayi kisan kai an ce a yafe masa. Wallahi malam, kaga masu dawon Qur'ani zalla asalin jahilai ne, to sassu ne. Shine wannan lamari ne na imani. Allah madaukakin sarki ba ce masa ga abin da zai yi. Allah la mu'aqibal hukumi, in yi hukunci ba wanda ya ce dan me. Ina fata an gane. Ai Allah kenan. Dan kidnapping musulmi, dan kidnapping aka kama shi, Allah madaukakin sarki ya ce mene? A kashe shi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim aw yunfaw min al-ard. Gashi nan yayi mene? Yayi kidnapping ɗin mutane, ya sace su, ya je abin da aka ce a kashe shi a shari'ar musulunci. An kama wani dan kidnapping da annabi ya ajiye su a wajen gari, suka zo suka kada shanu da mene da raƙuma, suka kwakula idanun wa mai gadi. Annabi ya saka kama su, aka musu abin da suka masa. Kaji wannan musulunci kenan. Sun musulunta, musulmai ne, amma kuma aka musu haka. Amma kuma sai gashi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a kawo mutum yayi kisan kai, ya kashe mutane, irin su Khalid bin Walid, yayi barna ayyana A lokacin abin nan, amma kuma ka zo aka yafe masa, ya tafi abinsa. Yawa, kuma musulunci kenan. Wayancan musulmai ne, an sa mene, sun yi kisa, an sa sun kashe su. Wannan kuma ba musulma bace, karuwa ce, ta tausaya wa kare, Allah ya ce ta shige aljanna. Sai ka ce dan me yasa Allah zai haka? Kai tantirin jahili, Allah la mu'aqiba li hukmihi, in yi hukunci ba a ce masa dan me. Allah ba a masa haka. Fala tadribu lillahi al-amsal, ba a buga wa Allah misali, ko ba a ce masa dan me yasa kai haka. Allah fa'alun lima yurid ne. Baka isa baka ce Allah ba haka ya kamata kai ba, haka ne, baka isa ba. Kai waye kai? To kaga irin waɗannan abubuwan suna nan a jibge bila adadin. Jahilai da ɗalibansu masu da'awan Qur'ani zalla ba su san su ba, ba su sani ba. Allah ya ganar da mu gaskiya. Saboda haka ba a auna musulunci da ƙwaƙwalwa kawai zalla, hukunce hukunce na addinin musulunci da ƙwaƙwalwa zalla kace za ka yi haka. A'a malam, a'a, ko da wasa, ko da wasa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na ga malai na gwada mun lokaci, bari mu karanta wannan shafin. Na so da mu kammala shafin, bari mu karanta wannan sai mu tsaya haka. Malai cewa aurada rahimahullahu kalam Ibn Mubarak, mun karanta ko shine muka je magana akan na masussuka. Saboda haka wannan sako ne zuwa ga na masussuka, ya fito ya kare kansa. Malai ce wala aqulu bi qawli al-jahmi inna lahu qawlan yudari'u qawla ash-shirki ahyana. Yace malam ya ce ni fa bana iya faɗin wasu maganganu da Jaham yake faɗan su, saboda wasu lokuta yana faɗan magana irin maganan da mushrikai, maganan da tsantsagwariyan shirka ce a wasu lokuta. Wannan ka faɗe su ma za su iya kai ka zuwa ga kafirci. Haji sai ce wa mimman naqala anil Jaham ba'd ara'ihi, yana daga cikin abin da aka nakalto daga maganan Jaham da wasu ra'ayoyinsa, al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, haisu yaqul, ta yadda yake cewa wa kadhalika al-Jaham, kaman haka ne Jaham wa shi'atihi da magoya bayansa, da'u an-nasa ila mutashabihi min al-Qur'an, sun yi ta kiran mutane zuwa ga mutashabihatul Qur'an wal hadis da kuma hadisi, fa dallu wa adallu bi kalamihim basharan kathira, suka bata suka batar da mutane da yawa ƙarƙashin wannan, kamar yadda Shehu Tijjani ya bata ya batar da mutane da yawa bisa barnansa, Shehu Inyasi ya bata ya batar da mutane da yawa bisa barnansa. Kaji fa kana mimman balagana min amri Jaham, ya ce yana daga cikin abin da ya kai mana labarin al'amarin Jaham bin Safwan, adu wallah, abokin gaban Allah, annahu kana min ahli Khurasan, yana daga cikin mutanen garin Khurasan, min ahli Tarmaza, daga cikin garin Tarmas, wa kana sahibu khusumatin wa kalami, ya kasance ma'abucin musu ne ga magana. Wa kana aksaru kalamihi fillahi tabaraka wa ta'ala, asalin maganganunsa ya fiye yi akan Allah. Falaki ya unasa minal mushrikina, sai haɗu da wasu mutane daga cikin mushrikai, yuqalu lahum as-sumaniya, ana ce musu as-sumaniya. Fa arafu al-jahama fa qalu lahu, suka gane Jaham, suka zauna tare da shi, suka yi magana da shi, suka ce masa nukallimuka, za mu yi magana da kai, za mu tattauna. Fa in zaharta hujjatana alaika, idan hujjanmu ya bayyana a gare ka, dakhalta fi dinina, zaka shiga addinin mu. Wa in zaharta hujjataka alaina, amma idan har ka bayyana hujjanka akan mu, dakhalna fi dinika, za mu shiga addininka. Summa zakara rahimahullah, malam sai ya faɗi munazaratuhum, yadda tattauna su ta kasance, wa annahu tahayyara, tanan suka sanya mene hayaniyan ƙwaƙwalwa mawa wajen bin Safwan, falam yadri, sai da aka waye gari bai sani ba, mai ya abudu 40 yawman, wa yake bauta ne ka tsawon kwanaki 40, bima alqau alaihi min shubuhati, saboda shubuhan da aka jefa masa. Summa raddu alaihim bi hujjatin misla hujjati zanadiqa an-nasara, sannan suka mayar masa da hujja irin hujjan da suke mayarwa wa mene, wa zanadiqa daga cikin nasara, zuwa ƙarshe. Yace wa zakara ba'd shubuhatihi allati tadullu ala inkarihi lisifat. Saboda haka sai malai ya ambaci wasu cikin wato ainihin shubuhohin da Jaham bin Safwan ya kawo wanda suke inkari akan siffan Allah, kal qawli bi khalqil Qur'an, kamar maganar sa kan Qur'ani halitta ne, wa bi nafi ru'ya, kore ganin Allah a filin tashin alkiyama, wa bi nafi istiwa'i ala al-arshi, da kuma wato ainihin kore mene istiwa'in Allah akan al'arshi, wa gairi zalika, da makamantansu na abubuwan da ya kawo, wanda dukkaninsu wa'annan shubuhohi ne wanda wato ainihin ba su halatta ba. Yace mimman zakarna aqwalul Jaham al-Imam Abu Asim Khushaysh ibn Asram, yana daga cikin wanda ya ambaci maganganunsa shine naqala zalika anhu al-Malti fi kitabi at-Tanbih war Rad, ya kawo maganganun Jaham. Yace fa zakara an Abi Asim anna Jaham bin Safwan ankara al-arsh, Jaham bin Safwan yayi inkari akan al'arshin Allah, wal kursi, yayi inkari akan kursiyin Allah, wasa'ir sifat, da sauran siffofin Allah, kasam'i kaman ji, wal basari da gani, wal kalami da magana, wal uluwi da daukakan Allah, wal ru'yati da ganin Allah, wal istiwa'i da daidaiton Allah, wa sifatul waji da siffan fuska wa Allah, wal yadi da hannu wa Allah, wa gani zalika da makamantansu. Duk waɗannan aqidun muna da saɓani da su da yan dariƙa.
Duk wannan abun da na karanta su, duk ka sani muna da saɓani da shi da yan dariƙa kansu, suna ganin cewa in aka siffanta Allah da wannan abun kamar siffanta shi da dan adam. An ji wannan magana zalika da makamantan, sai ce wa kadhalika nuqila anhu inkaruhu lishafa'a, an nakalto yana inkari akan ceto da wane da annabi zai da sauran mutane, wali azabil qabri, yayi inkari akan azaban kabari, kamar yadda ƴan da'awan Qur'ani zalla na masu suka aqida su ce suna ganin ba za a yi azaban kabari ba. Wa munkar wa nakir, yayi inkari akan munkar da nakir da su tambaye ka a cikin ina, a kabari, su tambaye kamar rabbuka man dinuka, me zaka faɗa akan annabinka. Wal mizan, sun yi yayi inkari akan mizani. Was sirat, yayi inkari akan sirati. Wa inkaruhu li khalqil janna, yayi inkari akan Allah bai halicci wata ma aljanna ba, gaba ɗaya babu ita. To me ya rage kenan? Wannan yayi inkari akan wuta, yayi inkari akan wuta bi annahuma tafniyani ba'da khalqihima, akan cewa za su gushe gaba ɗaya bayan halice su. Wannan ne yan dariƙa suke shari wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Da wannan ne yasa nace na tahaddal jami. Ibn Taymiyyah, babu inda Ibn Taymiyyah ya bayyana a cikin littafinsa ƙarara da ya fito ya ce wuta da aljanna babu su ko za su iya karewa. Babu wannan magana. Amma akwai maganganu da aka nakalto wanda Ibn al-Qayyim ya faɗa, wanda wasu malamai na ɗariƙa suna jingina maganganun zuwa gawa, zuwa ga Ibn Taymiyyah, suna cewa saboda Ibn al-Qayyim yana magana da irin yaren dawa da Ibn Taymiyyah yake yi. An gane? Wannan magana yana nan a cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, akan cewa Ibn al-Qayyim yayi ishara akan cewa wuta za ta iya mene? Za ta iya gushewa. Ya kafa dalilai da yake gwada cewa Allah yana istisnai akan wuta, ya kawo ta ya ce illa man sha Allah, illa ma sha'a rabbuka. Sannan da ayin da ta yi magana akan cewa wato ainihin ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum, me Allah zai muku da azaban ku, me hikima da yake cikin haka? To ya ce wannan dalilan ya saka yake ganin cewa azabar wuta Allah zai iya tafiyar da ita, zai iya tafiyar da azabar, zai iya tafiyar da ita, a waye gari babu ita azabar. Amma wutan da ta waye gari tana nan ko ba ta nan, wannan yana nan a cikin ilimin Allah. Haka littafin sa na Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar yayi magana akan wannan. Amma ƴan dariƙa dillalan sharri sai da suka yi ƙarya wa Ibn Taymiyyah, suka ce ya ce wuta za ta ƙare, kuma suka kafurta shi akan wannan. Yana cikin sharrance sharrance da aka yi wa Ibn Taymiyyah. Amma kalubalen shine an kalubalance su su kawo kai wannan matsalan ya kamata malam mu karanta ta, ko ya kamata mu mata burushi da kyau ne gaskiya. Allah kai mu sati na gaba, ba lokaci yanzu, amma Allah kai mu sati na gaba, ya kamata wannan matsalar mu mata duka na asali, dan ƴan ɗariƙa da yawa, musamman wannan tantirin tsinannen yaron na jihar Bauchi, Beran Faira, yana cikin abubuwan da ya dinga yaɗawa wa mutanensu akan cewa mene? Akan cewa ai Ibn Taymiyyah ya taba cewa wuta ma za ta gushi, alalin ƙarya yake yi. To za mu karanta kadiyar, ina ga insha Allah ta'ala, da kuma hujjoji da malamai suka kafa dalilai akan su cikin littafi Ibn Taymiyyah na wato ainihin Majmu'u Fatawa nashi, da kuma littafin sa na Dar'un Naql wal Aql da sauransu. Wannan wato ainihin Dar'ul Aqli wan Naqli, wannan littafin da ya ishara akan shi, da kuma maganganun shi Ibn al-Qayyim din, menene abin da yake kan mas'ala. Mas'ala ce ta ilimi wanda malamai suka yi bayani akai. Saboda haka insha Allah ta'ala ina ga wannan za mu taba shi. Mas'ala ce wacce bai kamata a dan mata shining ba kawai ta wuce, ya kamata mu mata bugu ne na asali insha Allah ta'ala. Malam ya ce, kun ji wannan? Wa qala al-Malti, Malti yake faɗa cewa innama sammu jahamiyya li anna al-Jahm bin Safwan kana awwalu man ishtaqqa hadha al-kalam min as-Sumaniyya. Wato ainihin jahamiyya an kira su, wa innama sammu al-jahamiyya, an kira jami'a da suna jami'a ne saboda Jahm bin Safwan shine mutum na farko da ya fara kirkiran wayannan akidun daga wajen Sumaniya. Sanafa, wato ainihin sannafa min al-ajmi binahiyati Khurasan. Wato ai su din sinfun ne min al-ajami, wasu tawagan mutane ne daga ajamawa na ina wanda suke Khurasan. Wa kanu shakkaku fi dinihi, Hatta taraka salata 40 yawman, sun sanya masa shakka kan addinin sa sai da bar sallah na tsawon kwana 40. Wa qala, ya ce la usalli liman la a'rifuhu, ya ce ba zan yi sallah ga wanda ban san shi ba, wai Allah yake nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa kai hatara idan ka shiga ka je ka kai fana'i a aqidan Tijjaniya, da ka bar sallah, dan ana raya maka, ana gwada maka kai ma Allah ne. Daga haka kuma ka zamo tantirin kafiri, hanshakin mushriki, ba kwana asali. An gane wannan? Sun mashtaqqa hadha al-kalam wa bana alaihi man ba'dahu. Daga shine dukkanin wanda suka ciro aqidar su. Wa qad naqala man itana bi maqalati tawa'if aqwal Jaham bin aqwal Jaham. Akwai waɗanda suke kafa dalilai da maganganu irin na Jaham bin Safwan, kal Ash'ari, kaman Ash'ari, wal Baghdadi da Baghdadi, wa Shahrastani, wa Ibn Hazm. Ibn Hazm ma ya samu zamiya akan wasu al'amura. Wa mimma zakaru anil Jaham, yana daga cikin abin da suka faɗa akan Jaham. Awwalan, na farko, nafi sifat, wanda insha Allah ta'ala kai za mu tsaya. In Allah ya daida muka zo sati na gaba, insha Allah sai mu tashi kan shafi na 132. Kun san mun fi so, ni da na fi son mu dinga tura karatu, saboda ba ni son mu dinga yin karatu irin na mu shekara 10 a jikin littafi ɗaya ne. A'a, dan ba da haka mu ma malaman mu suka sa suka karanta da mu ko muna karantarwa ba. Yawa, na fi son muka ɗauki littafi insha Allah ta'ala a karanta shi, ana tafiya da isar da sakonsa, kuma karatun na tafiya. To shine in Allah ya taimaka, mai rabon ya zamo shi ma yana ci gaba da karantarwa, sai ya ci gaba da karantarwa. Shi yasa muke ba da shawari, ba na'am na'am a gaba ba, a nemi littafi. Ka nemi littafi, ka nemi littafin karatu. Yanzu an wuce zamanin na'am. Yawa, an wuce zamanin na'am zalla. Abin da ya kamata shine mene? Ga na'am, ga littafi a gabanka. Shine yawa. An ba haka ba, kaga yanda Allah ya jarabce mu da malaman da ba sa tsoron Allah yanzu nan, wallahi haka za a mai da kai kaman ƙwallo. In wannan ya bugo ka ta can, wancan sai yayi sama da kai ta nan. Can wani sai yayi tsalle, sai yayi mene, sai ya turo yin da kai. Wani kuma sai yayi tsalle, sai ya shot da kai. Yawa, don kai wasa wani haka backsliding sai yayi akan ka. Yawa, haka za a yi ta yankiya da kwakwalwanka. To saboda haka amma kaga idan ka tsaya da littafin ka, duk wani abin da ya taso ya shiga maka duhu, kaga ka dan ɗauko littafin ka, ka dan bita shi, sai ka wuce wajen da ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya samu wani lafiya. Akwai mai tambaya? Na mun tsaya kan shafi na 32 ko? Insha Allah ta'ala. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Maganar da kake kamar magana Albani, shi ma yana magana cewa kamar yanzu idan aka samu gaggan yan bid'a,
Na'am. Aka samu gaggan yan bid'a in sun dawo cikin Ahlus sunna.
Sun ce su ma yanzu sun tuba, za su koma tafiyan Ahlus sunna.
Na'am.
Wai kuma yan izala abin da suke su ɗauko mimbari su ba su ci gaba da karantarwa. Shi Albani yake magana, to me za su karantar?
Na'am. Ba su da abin da za su karantar, sai dai a karantar da su.
Tafiyan Ahlus sunna Kuma kai me za ka karantar da mutane?
Eh, babu laifi idan mutum da malami ne a cikin bid'a, sai ya bar sunna, sai ya zo ya zauna yana ci gaba da karatu. Idan wani abu ya taso na barnan yan bid'a, yana so yayi bayani, sai a zo da shi minbari. Lokacin bai gama fahimtar sunna ba, sai ya bayani akan hatsarin bid'a da yadda suka samu kansu a cikin ta. Daga nan yayi nasiha wa mutane ya sauka. Amma a cikin sunna bai san manhajin ba, bai san komi ba a cikin sunna, to me zai karanta? Tunda ita sunna manhaji ne, yana cikin abubuwan da aka zo aka abu nan. Shi ita sunna ba rawani ba ne. Dan ka san yanzu malaman sunna abin da suke so su mai da sunna shine mene? Rawani da gado. Shi yana hawa, to yana so dole dan sa ma ya zo yana hawa, ko dan ya cancanta ko bai cancanta ba. Shi yana hawa ya wa'azi, to yana so dole kanin sa ya zamo shi ma haka ne. Shi malami ne, to kanin sa ma sai ya zamo malami. A kaddaran kanin kai idan babu malanta, ta yaya da ka mai da shi malami? Saboda haka sai ya zo a bata 10 ɗaya bai gyaru ba. Saboda haka mimbarin sunna ba mimbarin gado ba ne. Yana cikin barnan da ta haifu a Kaduna bayan rasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da aka ɗauki mimbarinsa mai daraja ta karantar da madaran sunna aka ba mai, aka mai da ita na gado. Yanzu ga irin barna da tabargazan dawa da wanda aka bar masa gadon yake yi. Shine ya zo yana makanikanci wa hadisan Annabi, wai hadisan Annabi ne dai musu mene, dai musu panel beating. Shine panel beater ne na hadisan Annabi, inda suke da dan mokada ya gyara su, ya tsaye da su, ya ce ga yanda ya kamata. Yawa, sana ɗauko hadisan Annabi, wai hadisan Annabi su ne da sa su a mazhaban mene, a mazhaban Malikiya. To Malikiyan ne ta riga hadisan ko hadisan ne suka riga Malikiya? Muftil am, muftil am almutamtam.
Fadilatu Sheikh Al-Mutamtam, fadilatu Doktor Al-Mutamtam. Ala wani abu sai Najeriya bala. Wani wazani ne da wani mizani mutum zai saka, wai hadisan Annabi ne, amma ma'aunin auna su wajen aiki da su mazhaban Malikiya. To da Malikiyan da hadisan, waye riga wani zuwa?
Shi kanshi Imam Malik ɗin ma.
Da Imamu Malik ɗin da hadisan, waye riga wani zuwa? Shi bai Imam Malik ɗin da kansa yake faɗa da bakinsa, yake cewa akwai hadisai da yawa wanda bai san su ba saboda sahabban sun bar ina, sun bar Madina, sun tsallaka sun tafi wasu waje. Dama muftil am, الدكتور المعالي المتمتم na Najeriya, shine to abin da yake shine mazauni ma'aunin auna hadisan Annabi sune mazhaban Malikiya. Duk abin da baya cikin Malikiya to ku ajiye shi kawai. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan ilimi. To kaga sharrin gado kenan, a ɗauki gado a gadar mawa wa'inda ba su cancanta ba. Shi fa akwai abin da mutane ba su gane ba akan gadon da'awa. Da'awa ba gadon ta a gaji kujeran ana cewa magajin wani, ana ce wane wane, ba fa shine ba. A sa rawanin a zauna ana cewa kujeran wane su mu ne su wane, ba fa shine gadon ba. A'a, daura abin da wanan yake kai na tunaninsa, idan bai saba wa shari'a ba, a zauna a kai, a daura daga inda ya tsaya. Na karantarwansa, a zauna a kai, a daura daga inda ya tsaya. Na rashin tsoronsa, a zauna a kai, a daura daga inda ya tsaya. Na faɗan gaskiyarsa, a zauna a kai, a ɗauri daga inda ya tsaya. Na rashin kwaɗayinsa, a zauna a kai, a ɗauri daga inda ya tsaya. Na tsoron Allahnsa, a tsaya a kai, a ɗauri daga inda ya tsaya. Wannan shine gadon, ba wani abu ba, ba kujeran ba ne. Wannan shine gadon, wannan shine gadon. Ba babban riga ba ne, ba rawani ba ne, ba kujera ba ne, ba masallaci ba ne. Shine dalilin da yasa Annabi ya ce al ulama warasatul anbiya. So saboda haka kaga wannan abun mutane da yawa ba su gane ba. Saboda haka da wanda ya cancanta ya gaji da'awa da wanda bai cancanta ya gada ba, duk a magada ake sa su. Kuma da'awar gadonta a ɗaura ta daga inda ya tsaya, a juri duk wani wahala, duk wani kunci, duk wani ƙalubale, duk wani ɗauri, duk wani zagi, duk a jure shi. Wannan shine gadon, ba wani abu ba. Wannan shine a ɗaura kuma daga inda malamin ya tsaya, inda yake da kurakurai a masa addu'a, Allah ya fi masa, dan Allah bai turo mana shi ba. Inda kuma yake da daidai, a tabbatar da daidai din, kuma kada a kuskura a canja wannan abun, a ci gaba da ɗaura daga inda yake. Da wannan ne ya saka sahabbai waɗanda suka biyo bayan su aka jingina su, ake ce musu salafus salih, ba wani abu ba. Kama lokacin da gado ta zamo maganan kujera, gado ya zamo maganan masallaci, gado ya zamo maganan rawani, gado ya zamo maganan riga, gado ya zamo maganan mene, maganan kuɗi, maganan yawo, maganan kwaram, maganan ci da addini, maganan kwaɗayi, maganan mu yi arziki, to an shiga uku. Yawa, an shiga uku, an shiga uku. Saboda haka shi yasa akwai malamai uku a ƙasan nan wanda muke musu addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama, Allah ya saka musu da alkhairi. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, amma cikin da'awarsa Allah Maɗaukakin sarki duk da ya sa Allah ya karɓi rayuwarsa cikin ƙaramin lokaci, da'awar ba ta yi tsayi na shekaru da yawa ba haka. Amma tattare da haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka wa rayuwarsa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa da'awan albarka. Yasa da Allah ya tashi cikin hikimarsa, sai da ya ɗaga shi, sai Allah Maɗaukakin sarki shi bai bar wani gado na wani ɗa da zai ce gashi nan shi ya ayyana shi ya ce ya gaje shi ba akan wani abu ba. Saboda tunanin me? Akwai hikima hala da Allah ya ɓoye akan haka. Me yasa annabawa Allah Maɗaukakin sarki bai, Annabi Muhammad Allah bai bar wani ɗansa ya ce wai gashi nan yayi gadon sa ba? Saboda ta iya yiwa ɗanka mutane suna ganin gashi nan shi ɗanka ne, Zai iya zuwa ya taho da wannan gadon da martaban da ake gani, kuma ya zo ya rusa da'awar taka. Ba shine abin da muke gani na abin da ya faru ba, malam? Yanzu waɗanda suke ganin ai dan malam ne, bai kamata a masa kaza ba, to kuma da wannan alfarman yake rusa da'awar da malamin yayi, ba a sani ba. To sai Allah madaukakin sarki ya sa su wayannan malaman biyu ba su yi ta'ayinin ƴaƴansu, Sheikh Jafar da Sheikh Wani da Sheikh Albani Zaria, ba su yi ta'ayinin ƴaƴansu a matsayin su magadan su ba ne ko bayan ba ransu ba. To haka Dr. Idris shi ma bai ayya wani ɗansa ya ce gashi nan shi zai gaje ni a baya na, shi zai kaza kaza ba. Me ne haka? Me yasa haka? Saboda malaman suna hasashen kada ya zama yaron yana kan wata kuskure ko ya zo ya samu zamiya akan wata fahimta, mutane su ɗunguma kuma su bi shi akan wannan. To kenan ashe da wannan zai sa ka gane lasisin gado ɗaurawa daga inda malamin ya tsaya akan gaskiya da gaskiya ita ce mene? Ita ce gado. An gane wannan? Wannan kenan. Ashe kenan ba gadon rawani ba, ba gadon kujera ba, ba gadon masallaci ba, ba shi ba ne ba. Me ake nufi? Ba lalle sai ɗanka ya zo ba, a'a, akwai ɗalibinka da ya fi ɗan cancanta, to ya zo. An gane? Akwai wanda ɗalibinka ya fi ƙaninka cancanta, to ya zo. Akwai ɗalibinka da ya fi ‘yarka cancanta, to ya yi. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka, amma kaga wannan abun, wannan gaje-gajen, a ina ka san shi? A gidan ɗariƙa. To shine dakhil rubabbun Ahlus sunna, gaddawa da suka shigo cikin sunna ba su gama fahimtarsa ba, sun ebo dattin cikin ina? Cikin bid'a. Sai suka zo aka tura su Jami'atul Islamiyya, suka je suka yi karatu, suka dawo da gaddanci a jikinsu. To sai suka zo suke so su gadar mana da gadon gaddanci a cikin sunna. Wannan ba ɗabi'an Ahlus sunna ba ne. Ɗabi'ar sunna shine wanda ya cancanta ya karantar. Amma ɗabi'an sunna babu gado, ba gado. Yawa, faɗin Annabi al-ulama warasatul anbiya akan ilimi ne, ba akan gadon rawani ba. An ji wannan? So wannan yana da muhimmanci matuƙa sosai ku fahimce shi, ku gane warai warai, a gane shi. Saboda haka gado yana yin amfani ne a lokacin da za a amfanar da mutane da irin abin da ake raya an gada. An gane? Amma idan ya zamana ga gaskiya nan, shi wanda ake raya an gada, shi gaskiyar aka tabbatar yake kai, to amma kuma mu yanzu, amma su magadan sai suka sake mene? Sai suka sake gaskiyar, to barna ta zo. Shine sai ya zo a shiga garari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah kuma madaukakin sarki ya maida musulmai kan tafarkin su na kware da kan tafiyar su wace yake na gaskiya. Na'am malam, comment ɗaya za mu iya karɓa malam, lokaci yayi. Na'am malam Sani, malam Sani ya riga ka, na'am. Amin amin malam. Da addinin mu da makirci, da yadda ƙasar take da gogwarago da yadda take kai, na'am. Na'am.
Ana saka mutane cewa hanyar tsiran mu kaɗai a wannan lamari ɗin shi ne koma kan da mu da kiyaye Allah kamar yadda Allah ya kuma Kuma tuba da ɗauka yadda ake tattaunawa a media da ta kira su Ba a neman maslaha.
Haka ne. Gaskiya ne. Na'am.
Ba tambaya cewa lallai lallai kowa ya gyara alaƙar Allah, iya da riba guda biyu.
Na'am.
Farko ya gyara alaƙar Allah kuma ya ritsa da shi.
Idan ya gyara alakansa da Allah zai samu riba guda biyu. Riba na farko,
Ta kashe shi, ta ritsa da shi.
Fitinan ta rufa shi, zai je gaban Allah lami lafiya.
Kuma Allah ya sa ya rayu.
In kuma Allah ya sa ya rayu, to rayuwarsa ya samu nasara saboda yana da alaka da Allah mai kyau.
Kuma a cikin
Wannan shine abin da ya kamata. Yawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya maida mu kan digadigan mu. Allah ya yafe mana kurakuran mu, wayannan fitintun da suke faruwa Allah ya mana maganin sa. Ina ga mu dakata kan insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمت امرنا، واصلح لنا اخرة التي اليها معادنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.